Wannan gwamnatin, jama'a, tun da ta fara, ta fara ne da ainihin wato saƙa da baƙin zare, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Ana rantsar da wannan mutumin, ya zo ya ce ya cire subsidy gaba ɗaya na man fetur, wanda wannan yana daga cikin tukulluma da kuma babban dalilin faɗawar al'ummar wannan ƙasa cikin bala'i da masifa. Wannan cire subsidy, ana jiran a ga an yi wani abu da zai lallashi mutane, sai aka sake fitowa aka ce an cire subsidy da tallafin wutar lantarki. Aka ƙara ɗugunzama mutane cikin masifa da bala'i. Ana cikin haka, da ya tashi masa ya dafa duka gaba ɗaya jalof, ya ce gaba ɗaya subsidin naira ma gaba ɗaya cire ta. Wanda a ƙa'ida mun yi magana da wani masanin tattalin arziki, ya ce duk ƙasar da tattalin arzikinta bai riga ya ƙarfi ba, ba a cire subsidizing da ake yi wa kuɗin ƙasar, saboda daga an cire gaba ɗaya wannan kuɗin ƙasar zai dropping down. Ana cirewa, naira mu ta karye, abubuwa suka ƙara tsada, muka shiga cikin bala'i. Wallahi hatta duk abin da kuke gani yake faruwa ɗin nan yana daga cikin masifar da ta jawo wannan hidiyar cire subsidin naira da aka yi, da cire subsidin mai da aka yi, da cire subsidin wutar lantarki da aka yi, da cire, da cire, da cire, da cire.